A halin yanzu akwai yiwuwar babbar barazanar ɓallewar yaƙi na basasa a cikin gidan ƙasar Lebanon, biyo bayan zaman da Majalisar Zartarwa ta ƙasar ta ƙoli ta aiwatar a jiya, yayin da mai magana da bakin gwamnatin ƙasar, wato Paul Marcos, ya fito ya ayyana wa duniya cewa gwamnatin ƙasar ta yi zama a majalisa tare da yanke ƙudurinta na ƙarshe akan yunƙurin ƙwace makaman ƙungiyar Hezbollah, inda ya tabbatar da cewa a halin yanzu sojojin ƙasar Lebanon sun kammala shirin su tsaf, inda za su fara bin 'yan ƙungiyar lungu da saƙo domin fafatawa da su domin tabbatar da cewa sun raba ƙungiyar da makamanta. Gwamnatin ƙasar ta ci gaba da cewa yanzu mun shirya tsaf, dakarun sojojinmu a shirye suke domin fara ƙaddamar da shirin raba mayaƙan na ƙungiyar Hezbollah da makamansu. Sai dai ya ayyana cewa za su taƙaita amfanin nasu ne gurin iya damammakin da suke da su a ƙasar, kasancewa gwamnatin da ƙasar ta Lebanon tana fama da ƙarancin kuɗi, kayayyakin aiki da kuma ƙarancin makamai a hannun dakarun sojin ƙasar tasu. Sai dai ya ce gwamnati ta yanke shawarar ta ɓoye cikakkun bayanai akan shirin ƙwace makaman daga hannun mayaƙan na Hezbollah, kasancewar abin zai zama ne cikin tsaro kuma a ɓoyen za a fi samun nasarori sakamakon a fito a ce an bayyana abin a bayyane. A baya dai, sakataren janar na ƙungiyar ta Hezbollah, wato Na'im Qasim, ya ayyana cewa ƙungiyar ba za ta taɓa ajiye makamanta ba gabanin taron tattaunawa da za a shiga da jakadun Amurka a kan ƙungiyar. A cikin wani shiri da aka gabatar a wani babban gidan talabijin na ƙasar ta Lebanon, Na'im Qasim, mai magana da sakataren ƙungiyar mayaƙan Hezbollah, ya ayyana cewa ba za mu watsar da makamanmu ba, makamanmu su ne rayuwarmu, ikonmu, 'yancinmu, ƙasarmu tare da makomar yaranmu. Ya ce ajiye makamanmu tamkar rasa rayukanmu ne. Gwamnatin ƙasar ta Lebanon ta ɗora wa sojojin ƙasar alhakin ƙwace makaman Hezbollah ta kowane hali domin tabbatar da alƙawurkan da suka cimma da ƙasar Amurka, tare kuma da tsoron harin da ka iya biyo baya da ƙasar Isra'ila a dalilin kasa ƙwace makaman da ƙungiyar ta ayyana ba za ta ajiye ba zuwa ƙarshen wannan shekarar da muke ciki. Ƙungiyar Hezbollah ce kaɗai ƙungiyar da ta yi saura mai riƙe da makami a faɗin ƙasar Lebanon tun biyo bayan yaƙin basasa ƙasar da aka fafata a 1975 zuwa 1990, yayin da ƙungiyar ta hau kan dokin naƙi gurin ajiye makamanta, tana ayyana da cewa ita ce ƙungiyar gwagwarmaya ta ƙasar Lebanon domin kare kanta da kuma al'ummar ƙasar Lebanon daga hare-haren ƙasar Isra'ila da kuma mamayar Yahudawa. Na'im Qasim, shugaban dakarun ƙungiyar ta Hezbollah, ya zargi gwamnatin ƙasar Lebanon da bin umarnin muradan Amurka, yayin da ya zargi ƙasar Amurka akan cewa tana so ta rusa ƙungiyar Hezbollah ne, tana so ta kawo ƙarshen 'yancin 'yan ƙasar Lebanon, inda ya ayyana zargin nasa akan Washington DC, wato fadar mulki ta Amurka a hukumance. To sai dai a cikin satuttuka 2 da suka gabata, ƙasar Isra'ila ta yi wa gwamnatin ƙasar ta Lebanon tayin taya ta yaƙi domin karɓe makaman ƙungiyar Hezbollah, inda ta ayyana cewa da zarar kun shirya ku sanar da mu, idan ba za ku iya ba, ƙasar Isra'ila na shirye domin taimakon ku gurin ganin cewa an raba dakarun ƙungiyar ta Hezbollah da makamanta. Sai da ƙungiyar ta Hezbollah ta hau dokin naƙi, inda ta ayyana cewa yunƙurin raba ta da makaman nata zai iya jefa ƙasar a cikin yaƙin basasa. Kasancewa ƙasar Lebanon ta sha fama da yaƙin basasa har na tsawon shekaru guda 5, wanda ya ɗaiɗaita rayuwar 'yan ƙasar tare da jefa cikin halin yunwa da ƙuncin rayuwa. Shugaban ƙasar ta Lebanon, wato Joseph Aoun, ya ayyana cewa babu wani ɗan ƙasar Lebanon guda ɗaya wanda yake fatan maimaituwar yaƙin basasa a cikin ƙasar ta Lebanon, inda ya ayyana kalaman na mayaƙan Hezbollah a matsayin wata ƙiyayya daga cikin asalin cikin 'yan ƙasa, yayin da yake da aka zargi ƙasar Iran da ɗaukan nauyin ƙungiyar tare da taimaka mata da tarin makamai. Kasancewa ƙasar Amurka na ci gaba da matsin lamba ga jami'an gwamnatin ƙasar Lebanon. Gwamnatin ƙasar Lebanon ba ta da wani kataɓus ko kuma wata hujja ko kuma wani ƙaimi a gare ta face ta miƙa wuya gurin ganin ta zartar da muradan da ƙasar Amurka ta nema, ko da kuwa me zai faru. Inda a halin yanzu suka tabbatar da cewa ba sa gudun me zai je ya zo, amma dai sun tabbatar da nauyi ne akan sojojin ƙasar su raba mayaƙan ƙungiyar ta Hezbollah da makamansu kafin ƙarshen wannan shekarar da muke ciki, domin cimma ƙudurin da ke tsakanin ƙasar da Amerika da kuma kaucewa farmaki daga mahukuntan ƙasar ta Isra'ila.